Da za ka ɗan rage sauri, ka tsaya ka ji me zan faɗa, da ka ji daɗi, da ka yi wa Annabi salati, da ka daɗe kana min addu'a. Ka yi sharing dan al'ummar Sayyidina Rasulullahi ta ƙaru. Wannan babban sirri ne wanda in Allah ya yarda har ka koma wa mahaliccinka kana min addu'a, kuma da izinin Allah. Shi ba wata magana ta ka tsaya wani kokonto, kawai ka je ka yi. In ka yi kawai zai yi, amma da izinin Allah. Kashin raƙumi yau akan sirrin akan sani. Kashin raƙumi, duk mutumin da yake fama da rashin lafiya, kowace irin kalar rashin lafiya ne, in dai wannan rashin lafiyan ba abin da ya shafi HIV ba ne ba, kowace irin kalar rashin lafiya ce, ko da a ce kana jin ciwon jiki, ko kana jin kana kwanta da ƙyar ka tashi da ƙyar, ko kuma ciwo ne ana ta magani a rasa kan maganin, a samu kashin raƙumi shi kaɗai, a zuba ruwa a dama shi, a dama shi, ko a daka shi, a zuba garin shi a cikin ruwa. In ya jika ka ɗauka ka riƙa yin wanka da shi, ko kuma ka ɗauka in za a kwanta bacci ka riƙa shafa jikinka. Albarkan manzon Allah, idan kana da sihiri ko ya kai shekara nawa zai warware. Idan mayu suka kama ka aka ɗaure ka, duka za su kwakwance ka, albarkan manzon Allah. Idan kana da matsala ta ciwon abin da ya shafi ƙashi, ko kana da matsala ta abin da ya shafi ɓarin jiki, mutuwar ɓarin jiki, ko kana da matsala ta abin da ya shafi ciwon fata na ƙurarraji ko wani abu, albarkan manzon Allah, Allah zai yaye maka wannan damuwa. Wanda yake fama da ƙaiƙan matse matsi, ya same shi ya daka. In ka daka ka kwaba da zuma ka riƙa shafawa a gurin. Wanda yake fama da kankancewar gaba, ka same shi ka daka, ka hada da man kaɗai ka riƙa shafa ma azzakarinka, zai warwaro, albarkan manzon Allah. Wanda take fama kuma da matsatsalu a cikin gabanta, dafa shi da zuma ta riƙa tsugunnawa a ciki. Wannan mujarraban ne. Wanda ke son fuskar sa ta kyau sosai, da Allah ka daka kashin raƙumi ya luƙu-luƙu, ka hada da ayaba wannan. In ka ɓare ta ka hada ka dangwala ka cakuɗa ka riƙa shafa ma fuskar ka. Wanda yake fama da bangara ta mutuwar gaba, ko wanda aka yi ma ɗan baka, zai je gurin wannan matar tasa ya samu ƙarfin sare sunnan manzon Allah. In ya je gurin wannan kuma ya koma ɗiyamaci. Ka ɗauke shi ka riƙa tira da gabanka da shi. Albarkan manzon Allah, Allah zai baka lafiya. Waɗannan da nake faɗa muku dukansu na yankan shakku ne fa. In kai kawai zai yi, ba wani magana wata tantama. Wanda yake fama da matsala ta kullewar taurari, su rufe ma kasuwa ta ƙi daɗi, jifa baki waye, dan Allah ka nemi kashin raƙumi, dan uwana. In ka same shi ka riƙa turara shi idan zaka fita da jikinka, in za ka kwanta bacci, wallahi Allah zai yanke ma wannan matsalar, albarkacin Annabi Muhammadu. Duk wanda ya gwada abin da na ba da zai min addu'a kuma zai yi Annabi salati. A tura ma duniya kowa ya karu, kada a yi rowa, kada a yi rowa. Ku mai da hankalinku akan in kun ɗauka kuma ku tura ma yan uwanku. Kai ma wani ya turo ma ka karu. Ni kuma da na bayar ba dole aka sa ni ba, na ba da ne ilallahi wa alallahi, dan Allah, dan Muhammadun Rasulullah. A ine ma kowa fatan alkhairi.